To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke a jihar Katsina tsakanin 'yan daba da 'yan daba a wata unguwa. Kamar dai yadda mazaunin unguwar ya bayyana, ya ce lallai waɗannan matasa sukan yi ƙungiya ne wani lokaci su haɗu da waccan ƙungiya da waccan ƙungiya su dinga sare-sare, inda ya ce hatta su mutanen unguwa lallai ba a bar su a baya ba, haka 'yan daban nan ke bin su da sara da suka. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya irin wannan rikicin ya ɓarke, wanda kuma sanadiyar haka shi ma suka sassara wani mawaƙi wanda ake kira Abu Amshi, wanda sanadiyar haka wannan mawaƙi lalle Allah ya yi mashi rasuwa. To sai gashi da yin wannan abu ko wata ɗaya ba a yi ba, yanzu kuma 'yan daban nan sun ƙara dawowa wannan anguwa, inda ya ce lalle sun fi kimanin minti 40 suna saran jama'a a wannan anguwa, amma kuma lalle babu wani ɗauki da 'yan sanda suka kawo musu ko sojoji, wanda sai bayan sun gama sare-saren su sun bar wannan guri, daga nan ne kuma sai ga 'yan sanda. Abin da zai baka haushi shine shi dai irin wannan faɗan daba da matasa suke yi a ƙasar nan tamu Najeriya, musamman ɓangaren Kano, to lalle ya riga ya yawaita. Kuma wani lokaci za ka ga bakin gwargwado dai jami'an tsaro suna ƙoƙarin su ga sun daƙile irin waɗannan abubuwan, to amma wani lokaci abin yana fin ƙarfinsu saboda irin makaman da su 'yan daban suke ɗaukowa, wanda su lalle za su take yanke duk wani jami'in tsaro da ya yi yunƙurin kama su, za ka ga sun buga mai sun kashe shi. Sannan kuma shi jami'in tsaro wani lokaci idan ya harbi da bindiga sai a ce lalle ba a ce ya harbi kowa ba. To kuma mafi yawanci irin wannan tsageru lalle in ba an yi harbi da bindiga ba, to ni ban ga ta yadda za ka iya kama su cikin sauƙi ba, tunda su dama ko da wani lokaci in dai sun riga sun fito wannan harka na ta'addanci, to duk wanda suka samu lalle kashe shi za su yi, ko jami'in tsaro ko kuma talakan gari, su lalle babu wanda suka bari. To don haka kaga kuwa lalle ya kamata a ce ko da wani lokaci in za su fita aiki, to lalle a ba su izini, duk wanda ya taurin kai irin haka kawai su bindige shi. Ni ina ganin abin da ya fi sauƙi kenan. Amma tsayawa a ce ana lallaɓa mai laifi, wai a ce lalle dole sai an kama shi an tafi da shi ofis, wanda kuma a ƙarshe in an ma tafi da shi wani ya je ba da kuɗi ya belin sa, to kaga wannan aikin banza ne. Tunda kuma irin wannan sanya da ake tsayawa ko da wani lokaci, shi yasa kake gani ana ji ana gani su kan jami'an tsaro suke rasa rayukansu, tunda kai kana da bindiga hannunka amma ba ce kai harbi ba, sannan shi kuma yana da wuƙa, amma shi take yanke lalle shugaban shi ya bashi dama duk wanda ya tare gaban sa ya buga mai kashe shi, kuma haka zai yi take yanke zai buga ma wuƙa lalle ya kama kai kashe ka, wanda kuma kai in ya kashe ka shikenan babu wani abu da za a yi sai dai a ɗauki wannan gawa a binne shi. In an kama shi ne a kai shi gidan yari a tsare shi, kuma shi ma an kai shi ba fa hukuncin kisa za a yanke mai ba, wani ma in yana da hanya shikenan sai a sake shi. Abin da ke faruwa kenan. Dama jihohi yanzu a arewacin Najeriya wanda suka fi fama da 'yan daba lalle kusan jiha uku ne, daga Gombe dama sai jihar Katsina sai kuma jihar Kano. To wayannan jihohi lalle suna cikin jihohin da suka fi fama da 'yan daba, wanda ko da wani lokaci zaka ji an ce lalle sun fito faɗan daba. Musamman ita jihar Kano zaka ga 'yan daban nan suna bi lungu da saƙo ne, baccin sun yi faɗa yasu yasu, sannan kuma su dinga bin mutane suna ƙwace musu wayoyi, wanda kuna ganin da dama lokacin tashe in yayi akan hana yin tashe saboda wayannan 'yan daban sukan zo su shiga cikin 'yan tashe, wanda kuma a ƙarshe su dinga karɓe mutane wayoyi suna kashe su. To shi yasa zaka ga kusan duk lokacin azumi in yayi gwamnati zai ce lalle ya hana kowa ya fito ya tashe, saboda irin ɓata gari irin wannan da suke fakewa da tashe su zo su dinga cutar al'umma, wanda kuna gani hatta kiɗan DJ da ake yi da dama a jihar Kano lalle an hana shi, kuma duk ba wasu abu suka jawo ba irin wanda 'yan daba wanda ko da lokaci suke zuwa su addabi mutane. Sai dai ko da lokaci akan samu mutanen mu 'yan kafafen sada zumunta lalle sukan fito su gaya ma iyaye gaskiya cewa lalle idan ka san cewa zaka haifi 'ya'ya kuma ba za ka iya kula da su ba, to lalle bai kamata ka haife su ka tara su ba. Kuma ko da lokaci in an fito an faɗi wannan sai ga mutane sun canza magana sun mata wani fassara daban, kuma ita magana na gaskiya ƙwaya ɗaya ne ba guda biyu ne ba. Domin mafi yawanci duk za ka ga wannan 'ya'ya da suke fitowa suna ta sare-sare, za ka ga 'ya'yan talakawa ne ba fa 'ya'yan masu kuɗi ne ba, domin duk a cikin su ba za ka ga ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa ba ko ɗan shugaban 'yan sanda ko ɗan shugaban sojoji, a 'ya'yan talakawa ne zalla. Wasu za ka ga iyayensu na rayu, wasu kuma za ka samu a'a marayu ne, lalle an taso ne an bar su a hannun ƙannen babansu. To a ƙarshe kuma sai ga ba a kula da su yadda ta kamata, wanda kuma shine za ga a ƙarshe sun buge irin wannan shaye-shaye da kuma wannan sare-sare, wanda kuma a ƙarshe sai su zo su addabi mutane. Yanzu kansu irin waɗannan 'yan daban da suke ɗaukar wuƙaƙe, da fa za su samu hanyar za su ɗauki bindiga, ɗaukar bindigan nan za su yi, wanda kuma kuna ganin yanzu ko 'yan bindigan da ke ƙasar nan tamu Najeriya yanzu za ma sun riga sun mana yawa, lalle ana ta so ne a ga ya sa a samu ma a kakkaɓe su. To barantana kuma yanzu ga ƙananan irin waɗannan su kuma wanda suke cikin gari, lalle baka kuskure baka ko da wasa.
Ka sake dare ya maka, lalle kana wata anguwa ko kuma a kai baƙo ne ka shigo gari, to wa'annan inda mafi yawanci za ka haɗu da su kafin ka ga jami'an tsaro. A wani lokaci za ga in ya zo da ƙwarar kwana za su kashe ka su karɓi kayan hannunka. Inda ma irin da ne kaga ba su cika yin kisa ba, mafi yawanci sai dai su karɓi kayan ka su ƙyale ka. To amma na yanzu lalle tsaurin ido ya riga ya musu yawa. Allah Allah suke da sun ga mutum ko ma baka yi musu gaddama ba, za su buga maka makami ne lalle, sannan kuma su karɓi kayan ka su tafi, saboda su babu ruwan su. Sun dan dai mafi yawanci doka in an kama su za a kai su gidan yari ne a tsare su, ba kashe su ake ba. Amma inda ce duk wanda aka same shi da irin wannan mummunan laifi, lalle in an kama shi to ba za a mishi da wasa ba. Kamar yadda ya kashe, to shi ma lalle in an tabbatar da laifi haka za a kashe shi. Ni ina ganin da wasu abubuwa an samu sauƙi. Kuma ko da lokaci yanzu kamar irin wannan yan daban, ni na tabbatar da a ce ana mulkin soja ne, tunda kun ga mulki ne na ƙarfi, ba wai mulki ne wanda za a tsaya ana lallaba ka ba. Idan ka fito ka bijire, shi ma soja a bijire yake, zai harbe ka ne. To ni ina ganin irin wannan yan daban da haka ake musu, to ina tabbatar ba shegen da ya isa ya fito ce zai yi faɗan daba. To amma ko da lokaci yanzu ina ga wannan ƙasar tamu Najeriya, mulki na farar hulan ba a samu yadda ake so ba. Sannan kuma sojoji ne suka yi yunkuri a kwanakin ba su yi juyin mulki domin su taimaka ma talakawa akan wannan fitar da ke faruwa. Kuna ganta ake yanke dukkan sojojin da aka kama su, wanda kuma har yanzu suna hannu, babu kuma wanda ya san lokacin da za su sake su. In ba sa ba shikenan su ma sun yi asarar rayukansu, tun dama shi juyin mulki shi ma ɗaya yake da wajen gwamnati da irin wannan faɗace-faɗacen daba, saboda dama kai ma ka zo da niyyar kisan kai ne. In kuma kai ka fito baka samu nasara ba, in aka samu nasara kanka shikenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan lamari sai dai mu ce mashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsawon shekara da shekaru mu al'ummar yankin Ƙofar Ƙaura muna cikin wata jarabawa da Allah ya jeho mana ta wannan faɗan daba da ake fama da shi, kuma aka daɗe tsawon shekara da shekaru yaƙi ci yaƙi cinyewa. Saboda ni da kake gani nan gurin haifafan ɗan Ƙofar Ƙaura ne, cibiya tana Ƙofar Ƙaura binne, ban da inda ya hita, ban da inda nake alfahari da shi kamar unguwar Ƙofar Ƙaura. Amma duk lokacin da ake wannan abin, wallahi sun matallahi ina gaya maka, muna rihe ɗaki mu shiga cikin damuwa, mu ta kuka muna zidda hawaye.
Menene ya faru a jiya?
Al'ummar unguwar Ƙofar Ƙaura jiya sun dai shiga cikin wani mummunan yanayi, ko kuma in ce wani mummunan hali ta barazana da aka yi ga rayuwarsu, wanda ya samo asali sakamakon rikicin faɗan daba da ya ɓarke tsakanin mutanen Inwala da kuma mutanen wannan ƙofar Ƙaura Shara 5, wanda su matasan Inwalan ne suka kawo hari ga mutanen Ƙofar Ƙaura Shara 5, wanda sun zo nan wurin da miyagun makamai da addin daga mai adda sai mai sanda sai mai barandami sai mai gariyo sai mai fafalo, wanda suka zo suna ta kora mutane ana shiga cikin gidaje da gudu, matan aure da matasa da iyaye dattawa, wasu suna gudu suna faɗuwa, suna faɗawa cikin kwata suna tashi domin tsira da rayuwarsu. Masu shaguna sai da ta kai ta kawo harkokin kasuwanci ya tsaya cek, sun rihe shaguna sun gudu sun ce gidajensu. Masu ababen hawa sun toho dai su tsaya ba su iya gita hanyar su wuce. Kuma waɗannan matasa da suka kawo wannan harin sun kai akalla kusan minti 40 suna cin karensu ba babbaka.
Akwai wani wanda suka ji rauni haka ko kisa?
To sai dai har kawowa yanzu ba a iya gane akwai wanda suka ji rauni ko ba su ji wani rauni ba. Sai dai zuwa yanzu ake ƙoƙari a tantance in akwai mutanen da aka ji rauni ko aka sara. Rikicin ya kai kusan tsawon minti 40 yana yi ba tare da ɗaukin jami'an tsaro ba.
Kamar da misalin ƙarfe nawa na daren jiya Juma'a abin ya faru?
Eh, wannan al'amari ya faru ne wurin misalin ƙarfe 8 na dare zuwa wurin ƙarfe 9 na dare.
Kamar kun gano makasudin kawo wannan hari, ko na ramuwar gayya ne ko wani abu, ganin cewa a kwanakin baya ma aka yi rikici makamancin wannan har aka kashe wasu mutane hada mawaki Abu Amshi yankin?
Eh, to gaskiya shi yawanci wannan faɗan ba wai sai da dalili ake yin shi ba. Na gaya ma saboda faɗa ne wanda an share tsawon shekara 15 yana faruwa a waɗannan unguwannin tsakanin Inwala da Sharar 5. Matasa sun tashi da wannan mummunar ɗabi'ar. Su 'yan Inwala za su kawo ma matasan Sharar 5 hari, wani lokaci kuma za ga su matasan Sharar 5 ɗin sun je su ma su ɗauki ramuwar gayya. Wannan abu ya daɗe yana faruwa gaskiya, kuma yana faruwa ne ba wai sai da wani dalili ba. Haka nan ma mutane na zaune suna iya zuwa su kawo hari su gaba da saran mutane ba gaira ba dalili.
Ka ce jami'an tsaro sun zo, kamar sun yi kame haka ko har yanzu akwai su a ƙoƙarin kwantar da tarzoma, ko wani hali ake ciki yanzu a unguwar?
Eh, to gaskiya daga bisani bayan rikicin ya ɗan lafa an samu shigowar jami'an tsaro wurin misalin ƙarfe 9 na dare. Kuma su jami'an tsaron yayin da suka shigo wannan yanki sun yi ƙoƙarin tarwatsa su waɗannan ƙauraye da suka shigo daga unguwar Inwala. Wannan shi DPO har ma da DPO aka shigo na wannan yankin. Kuma ya shiga cikin ƙofar ƙaurai lungu da saƙo, ya nutsa cikin Inwalan ma An ce ya tafi yana farauta waɗannan matasa.
To kamar ku yanzu me kuke so a muku? Mun ga ɗan majalisa Ali Abu Albaba ya gabatar da ƙudiri da ya shafi ƙauraye, kuma wannan ba shine karan farko ba. Takamaimai menene za ku so a ce an yi domin dakatar da ita wannan matsala?
To mu dai abin da muke so a yi, a kawo mana ingantaccen tsaro a wannan yankin. Jama'a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. A bar wannan daban waɗan wanda zai bari ya aje makamin shi, wanda kuma bai bari jami'an tsaro su ɗauki mataki kan shi. Sannan kuma abu na biyu, muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Muna so ya ɗauko irin tsarin da Barista Ibrahim Shehu Shema ya yi amfani da shi, wato tsohon gwamnan jihar Katsina. Domin mun ga irin rawar da ya taka wajen kawar da wannan harkar dabai, kawar da wannan harkar ƙaurancin tsakanin waɗannan unguwanni da ya haɗa Ƙofar Ƙaura, Inwala, Sabuwar Unguwa da wasu unguwanni a cikin birnin Katsina ke fama da irin wannan rikice-rikicen. Wanda a lokacin da Barista Ibrahim Shehu Shema na mulki a jihar Katsina, sai da ta kai ga matasa suna shakku, suna fargabai a jehe ka da kalmar cewa kai ƙaura ne ko kuma kai ɗan daba ne.